Zuri'a Biyu, littafi na 49. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da wanda suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 49. Littafin da gabata mun dakata ne daidai inda sosai momin ta ji babu daɗi, sai dai kan ta yi ƙoƙarin dannewa ta ce, "Me ma abin damuwa da wannan magana, Farida? Ya kamata ki ɗauka wa kanki haƙuri da duk abin da zai faru, don kuwa nan gaba za ki iya samun ƙalubale a rayuwa ta inda ma baki taɓa zato ba. Ni da ke yanzu haƙuri kawai dai za mu dinga yi da rayuwa." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Farida ta ce, "Momi, kila kowa a makarantar ya sani." Wasu hawaye suka ƙara zubo mata. Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ko kaɗan, zai iya yiwuwa ma waɗanda ma suka sani ba sa da yawa sam. In kika nuna musu ne kowa ma zai fahimta, in kuma suka ga ma kina nuna damuwanki akai-akai su dinga tsokananki har ma wasu ma da ba su sani ba su sani. Ke za ki ci gaba da walwala kamar ma da can, kar ki dinga ma tsarguwa. Abin da nake so da ke shine ki cire wa kanki komai a rai, ki fuskanci rayuwa just for duk wani abun da ya faru a baya ki bar shi. Fuck ahead with your life. Kar damuwan mutane ya dame ki, kin ji princess ɗin babanta?" Paris ta lafe a jikin mahaifiyarta tana jin motherly love na shiganta. Momi na shafa kanta cikin rarrashi ta ce, "My princess, ina buƙatar kwanciyar hankalinki. In ma ba haka ba zuciyata zai iya fashewa, don yanzu haka ina cikin tashin hankali. I need to focus on one, please, dan Allah. Ki taimaka min ki daina saka damuwa mutane a ranki. Kwana nawa ne ma zaki aurenki? Ke fa amarya ce, ya kamata ma an fara muku gyara. Amaryam Shamsuddin." Farida bata san lokacin da murmushi ya subuce mata ba. Take ta ji bacin ranta ya tafi, ta ce, "Momi, ina son Shamsuddin sosai fa." Momi ta lakace hancinta ta ce, "Bakin ce ba ki ga ma mijin ma da zaki aura ba, ya aka yi ma kuma kika fara son shi?" Ta yi murmushi ta ce, "Momi, lokacin ji nake na fi ƙarfin su, ina ganin ba wanda ya kai ni in so a mazan yanzu kan." Sanda mamomin ta tabbatar ta kwantar mata da hankali ne kafin nan ta fice zuwa ɗakinta. Farida ta fito wanka, ta buɗe durowa ta nemi kayan da za ta saka wanda ma za ta burge Shamsuddin da shi. Ta fito da wannan ta canza, haka dai ta dinga yi, can ta ɗauko wani shadda lace blue black. An yi mishi ɗinkin stretch skirt, sai riga dogo har ƙasa mai tsago har ƙugunta. Ƙasar rigan akwai baƙin lace a jiki, haka ma hannun rigan da yake three quarter ne shi ma da lace. Ta kafa ta ɗayan ta kafa wani ɗaurin ɗankwali mai kyawu ya zauna ɗas a kanta kamar ma hula. Ta ɗauki baƙin takalmi mai tudu da jakan takalmi ɗin blue gele ta yafa. Da ka ganta ta yi kyau sosai, ga wani abun sha'awa da ta ƙara kyau da shi. Ta kalli kanta a mirror ta saki murmushi don tunawa da yadda ma Shamsuddin zai rikice in ya ganta. Ta ɗauko turare mai sanyin ƙamshi ta feshe jikinta da shi ta fito. Malama Fatima ta tare ta da yabawa tana koɗa ta. "My daughter, kin ga kyawun da kika yi kuwa, kamar ma wacce ma ta fito daga injin." Farida ta rungumo ta suka wuce dining, karyawa ta yi tana kallon agogo don ma ba ta son ta yi lattin makaranta. Tafiyan Shamsuddin ke yi kamar ma zai faɗi tsabagen damuwa, bayan baya ma sanin ma inda yake jefa kafan shi, tunani yake yi ma akan me ma ya kamata ya yanzu. Gaya wa Farida zai yi koko wasu iyayen ne zai nema a nema mishi aurenta ba tare da sanin asalin iyayen shi ba, tun da dai ya ga abin da ya faru. Ya tari mashin ya hau zuwa gidan su Farida don ma bai fita da motan shi ba, kasancewar ba lallai ne ya iya tukawa ba. Yana shiga tana fitowa, zuba mata idanuwa yana tausayawa kan yana tausayawa. Wannan shi ake kira ga samu ga rashi, har ta ƙaraso kusa da shi bata sani ba. Bai sani ba. Ta haɗa hannayenta ta clapping, ya runtse idanuwa kafin nan ya zuba su a kanta. "Me ke damunka?" Ta tambaya tana kallon cikin idanuwan shi. "Nothing. Mu tafi ko?" Ya gaya mata yana ƙoƙarin waskewa. "Please tell me, me ke damunka?" Ta faɗa tana shan gaban shi dan ma yana ƙoƙarin shiga mota ne. Ta zuba mishi ido ta ce, "Kar ka min ƙarya, me ke damunka?" Shiru ya yana tunanin abin da zai gaya mata. Gashi dai bai iya ƙarya ba. Yanda ma ta zuba mishi idanuwa, ko ya ce ma zai mata ƙarya ma za ta gane. Sosai ta dame shi da magiyan ya gaya mata abin da ke damun shi. Ba yanda ya iya ya ce, "Akwai ɗan matsala kaɗan ne a gida kan zancen auren mu." Ta zaro ido waje tare da buga ƙirji ta ce, "Na shiga uku.
Ga baki ɗaya jikinta rawa yake, haka ma bakinta, so take ma ta yi magana ta kasa. Ganin inda jikinta ke kaɗawa ya ce, "Karki damu, insha Allah za mu san ma abin da za mu nemo mafita ba tare da wani abu ya faru ba." Shigewa ciki ta yi da gudu, bai san lokacin da ya rufa mata baya ba, har cikin falo ya shiga kafin nan isa. Ganinta ta shiga ɗakin Momi yayi. Tabbas ya zauna a kujera ya riƙe kai. Hankalin shi a tashe yake, ba zai so a ce duk wahalan da Farida ta sha a Ishiyalangwa za ta kuma shiga wani damuwa ba. Fatan shi a ce daga yanzu babu ita babu kuka a rayuwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Momi ta faɗa dan ganin Farida ta faɗo a kanta cikin kuka. Da sauri ta ɗaga ta tana tambayanta abin da ke faruwa. "Momi, na shiga uku na, iyayen Shamsuddin sun ce ba zai aure ni ba. Momi, ya zan yi? Waye zai aure ni? Ina da tabon da ko wasu iyaye ma ba za su so ɗansu ya haɗa jini da ni ba." Hankalin momin ya kuma tashi, ta ce, "Allahumma ajirni fi musibati wa akfini khairan minha. Na gode wa Allah da wannan jarabawa da ya min. Da wanne zan ji? Allah ka kawo min sauƙi." Farida kuka take kamar maranta zai fita, momi ta yi rarrashi har ta gaji, ba ta da option da ya wuce ma ta kira dadinta ta waya. Yana zaune a ofis, idanuwan shi a rufe, ya lula tunanin ya ji wayan shi ma na ringing. Ya kai hannuwa ya yi picking ba tare da ya ga mai kiran ba. Jin muryan Hajiya Amina ya sa ya buɗe idanuwan shi da sauri, ya ɗaga wayan ya kalla kafin nan ya mayar kunne. "Hello, hello, kana ji na?" ta faɗa daga ɗaya ɓangaren. "Ina jinki," ya bata amsa. Dama Farida ce. Da sauri ya katse ta, "Me ya same ta?" Yana magana yana ƙoƙarin barin ofis ɗin. Ta shigo tana ta kuka wai iyayen Shamsuddin sun ce ba zai aure ta ba. Katsewar yayi ya nufi gida. A falo ya tarar da Shamsuddin da ya ji kanshi na sarawa. Dadi na shigowa ya miƙe gaishe shi. A tsaitsaye ya amsa mishi ya shiga ciki. Ganin irin kukan da take yi ya ɗaga mishi hankali sosai, ya dinga rarrashin ta tare da ce mata zai samu abban Shamsuddin ɗin har gida ya ba shi haƙuri, kar ta damu. Sanda ya tabbatar ta sassauta kukanta kafin nan ya fito wajen Shamsuddin. Tambayan shi yayi nan Shamsuddin ɗin ya ce abban shi ne ya ce bai amince da auren mu da Farida ba. Hawaye suka ziraro mishi. Dadi ya ce, "Kar ku damu, insha Allahu da kaina zan je har gida in same shi. Tashi ka tafi abunka, Allah ya shige mana gaba." Shamsuddin na isa gida ya shiga ɗaki ya rufe kanshi, zazzaɓi sosai yake ji. Ummi da ta ga shigowar shi ta karasa abin da take, ta karaso bakin kofan shi ta hau bugawa. Da ƙyar da ya tashi ya buɗe mata, bai iya tsayawa ba ya koma ya kwanta. Zama ta ya bakin katifa ta ce, "Tashi zaune." Babu musu ya lallaba ya zauna. "Da gaske kana son yarinyar nan, zaɓin ka ce ko babanta ne ya ce ka aure ta?" "Ummi, ina son Farida tun ranar da na fara ganin ta. Ba wanda ya saka ni auren ta, burina ne. Zaɓina shine Farida, don Allah Ummi ki taimaka min in same ta, wallahi ita ce farin cikina, ita ce cikar burina." Ummi ta ji tausayin shi sosai ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu zan yi ƙoƙari, duk da na ga abbanka ya ɗauki abun da zafi sosai, insha Allahu za mu shawo kan shi, kai dai kawai ka zama mai biyayya a gare shi. Allah ya maka albarka." Ta fice a ɗakin. Tun daga ranar Farida ta ƙi zuwa makaranta, ba inda daɗi bai yi da ita ba, ta ce ina farin cikinta shine Shamsuddin, tunda dai ta rasa shi kan bata da sauran buri a rayuwa. Bayan wata ɗaya abu dai ya ci tura, babu abun da ba a yi ba, abban Shamsuddin ya ƙi amincewa. Dadi ya ce zai je, Momi ta ce masa ya dakata tukunna kar ya je, kuma ba a dace ba. Farida ta yi ƙoƙarin danne damuwanta, ta yake ce tunanin Shamsuddin da kuma aure, tana ɗan walwala kaɗan dai a cikin gida kaɗan kaɗan haka. Ta koma makaranta, amma kan ba Shamsuddin ke kai ta ba, da kanta take tukawa, don ya samu admission ya koma makaranta shi ma. Duk lokacin da ya zo wajenta da kuka suke rabuwa. Shamsuddin ya fita shiga tashin hankali, ya rame sosai, san ma bashi da wani walwala. Duk lokacin da Ummi ta yi wa abban Shamsuddin maganan Farida sai ranta ya ɓaci, don haka ma ta haƙura kawai dai ta ci gaba ma da kwantar wa Shamsuddin ɗin da hankali, tana nuna mishi cewa in har Farida matar shi ce to dole ya aure ta komai daren daɗewa kuwa, babu abin da ya isa ya hana wannan aure. Yau Abdulkadir ya dawo gari cikin ɗokin ganin gimbiyar shi, a ranar ya zo gidansu ba tare da ya gaya mata ba. Call ɗin shi ne ya shigo wayanta. Sanda ta saci kallon Farida da suke zaune a falo suna hira, tana picking ya ce mata, "Albishir goro," ta ce da shi. "Gani a gidanku." Ta zaro ido waje ta ce, "Da gaske? Baki yadda ba kenan, leƙo ki gani." Ya katse wayar. Ta ma manta da Farida a wajen, cikin zumuɗi ta miƙe ta ɗaga labule ta hange shi zaune a farin kujera yana danna waya ɗauke da murmushi kan fuskan shi. Bata san me yasa ma yake son mata surprise ba. Duk lokacin da zai zo baya gaya mata sai ya iso. Farida na kallon ta kuma ta gane me ma take me ke faruwa, ta ce, Ye, ‘yar ƙanwalli, surkin nawa ne ya zo haka? Kunya ya kama Fa'iza, ta sauke ido ƙasa ta wuce kicin. Kunya ya kama Fa'iza, ta saukar da idanuwa ƙasa ta wuce kicin. Farida ta miƙe ta ce, "Bari in je in ga surkin nawa kafin ki fito." Tana magana tana tafiya har ma ta iso inda yake, da ke kan shi na nan akan waya, bata samu daman ganin fiskansa ba. "Assalamu alaikum surukina," ta faɗa tana ƙoƙarin zama akan ɗaya daga cikin kujerun wajen. Yana jin muryanta ya gane ta, ya tamke fuska ta mau kafin nan ya ɗaga kai ya zuba mata ido. Sosai ta razana, cikin tsananin mamaki da tsoro ta ce, "You?" Tana nuna shi da yatsa. "Yes, me. Kina mamaki ne? Yes, ni ne. Ni ne zan auri ƙanwarki, yarinya mai kamala, yarinya mai mutunci da kunya, tsatson mutuntaka. Ki ma daina mamaki don ita ce daidai, ni ba ke ba." Ya ilahi, ta ayyana a zuciyanta. Sai yaushe zan samu hutun zuciya ne, ta tambayi kanta. Ƙoƙarin saita kanta ta yi, ta ƙaƙalo murmushi da bai kai zuciya ba ta ce, "Malam Abdulkadir, ina fatan kana lafiya. As you can see, I'm far better than you." Kallon uku saura kwata-kwata yake mata. "Kin dawo lafiya? Ya kika bar mutanen garin naku? Ina fatan dai suna nan lafiya ko?" Ta yi murmushi a karo na biyu ta ce, "Lafiyansu kalau, alhamdulillah." Ya yi matuƙar mamakin sauyin da ya gani a wajenta. Ya katse mishi tunani da cewa, "Allah ya sanya alkhairi, ina taya ku murna." Tana gama faɗa haka kawai ta shiga ciki. Ya raka ta da idanuwa har ta ɓace wa ganin shi. A ƙofar falo suka ci karo da Fa'iza. Hankalin Fa'iza tashi, tana tunanin ganin sauyi a kan fuskan Farida, sai ta gama babu daɗi. Sai ma cewa da ta yi, "Ashe ma Abdulkadir ne angon naki ko? Gaskiya na yi miki murna, Allah ya sanya alkhairi." Ta shiga ciki. A wurin Fa'iza ta tsaya jiki a sanye, ta ƙaraso inda yake cikin damuwa da nuna alhinin yadda ta ga yayar tata. Bayan sun gaisa yake ce mata, "Ashe Farida ta dawo, alhamdulillah, sai dai na yi mamakin sauyin da na gani a tattare da ita." Fa'iza ta ce, "Ai ta canza kamar ma ba ita ba, za ka sha mamakin sauyinta." Suka ci gaba da hiransu. Farida na shiga ciki ɗaki ta wuce, Momi bata ce mata komai ba don dama tana tsammanin haka. Gado ta faɗa tare da rafa goshi. Abdulkadir ta maimaita a zuciyanta. Allah dai ya sa ma Allah ya ba su zaman lafiya. Ta gyara kwanciyanta, sai dai kan duk da ƙoƙarin yaƙi ce abun a ranta, abun ya citira. Ta yi ta ƙarfafa gwiwanta akan kar wani abu ya faru. Can dai ta fara tunanin yadda rayuwa ya sauya lokaci guda. Daga wannan matsala sai wancan, Allah ka sassauta min, ka bani ƙarfin zuciyan ɗauka, ta faɗa a bayyane tare da miƙewa ta shiga kicin. Waya ta ɗauka ta kira Fahad, yana tare da abokin shi a ƙofar gida, yana ɗagawa ya ce, "Anti, ya aka yi?" Ta ce, "Fa lafiya lau, ya jiki? Ya na ji ka shiru tun ɗazu? Ina ka shiga baka zo ka ci abinci ba? Please, dan Allah ka daina zama da yunwa, babu kyau fa." Ya jinjina kai cikin jin daɗi ya ce, "Anti, kin san bana son doya, shi yasa ma ban ci abinci ba. Oya, tell me, me kake so in dafa maka yanzun nan?" Ya karkata kai ya ce, "Anything, my lovely sister." Ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "To ba ni mintuna 30 sai ka shigo ka amsa, ka ji? Thanks, my sister." Har za ta kashe wayar ya ce, "Na ce ba, in ba matsala ko za ki yi plate uku, ni da suya Haidar ne." "Don," ta ce mishi tare da kashe wayar. Dankalin Turawa ta ɗebo ta fere ta yi musu jollof ɗin spaghetti da dankali, ya ji busasshen kifi da naman rago mai daɗi. Tana gamawa ta kira shi ta sanar da shi ta gama, kafin su shigo ta jere shi akan dining table tare da zoɓo mai sanyi da ta yi. Suna shigowa ya ce, "Godiya nake babbar yaya, Allah ya biya." Abokanan shi suka gaishe da ita a mutunce, suna cin abinci Haidar ya ce, "Mutumina, wai ya aka yi ne yayarka mai zafin nan ne ta sauko haka? Ka san da mugun tsoronta nake ji, in na zo gidan nan na ganta sai na ji gabaki ɗaya hankali na ya tashi. Ka san da mugun tsoronta nake ji, idan na zo gidan nan na kalle ta fasa shiga nake yi. Akwai lokacin da na shigo na yi fakin mota, tana zuwa ta surfa min ashar wai in cire wannan amalanken a inda take fakin. Da gani irin na 'ya'yan talakawan nan ne aka bani wankin mota. Wai da gani na haka fa take ta faɗa mini fa. Cikin rawar jiki na tada mota na fice a gidan, kuma fa ta san ni fa, ta san daɗi na. She is very serious and always angry before. Yanzu kuma gaba ɗaya ta canza, sai ta fi kyau ma da take fara'a wallahi, amma da kan wallahi babu wani fara'a a fuskanta. I can't hear you," ta faɗa da ɗan daga ƙofan kicin. Haidar sun koyar da kai cikin kunya sosai, ta ƙaraso kusa da shi ta ce, "Ƙanina Haidar, ka yi haƙuri kaji, please forgive me and forget.
Ta shafa kanshi ta koma ɗakin. Girkin da ta yi ne ya saka ta ji sauƙi har ma ta mamanta da zancen Abdulkadir da ya haɓa mata baƙaƙen maganganu yanzu yanzu. Dadi na zaune a ɗaki ya saka laptop a gaba ya zabga uban tagumi. Farida ta yi sallama ta shigo. Waje ta samu kusa da shi kafan shi ta ce, "Ina fata daɗi na yana cikin ƙoshin lafiya." Ya zuba mata idanuwa yana jin wani santa yana ƙara shigan shi. Ji yake kamar ma ya gaya mata matsalar shi, amma ina, ba zai yiwu ba, ba zai iya ba. Ya ƙaƙaro murmushi ya ce, "How can I be fine? Na kasa hawa, na kasa ba princess ɗina abin da take so. Na kasa kwantar mata da hankali, duk wanda ya ganta ya san she is pretending to be happy. Then how can I be happy, fine, my princess?" Ta ce fuska ta ce, "Daddy, please stop, I am very happy, ban da wani matsala, it is well. Insha Allah komai zai zo ƙarshe very soon." Ya ce, "Allah ya sa. Ya kuka yi da Shamsuddin ɗin?" "Yana zuwa, amma har yanzu kan babu wani magana, ya ce abban shi ya ƙi saukowa." "Allah ya zaɓa miki abin da shine fi alkhairi," ya faɗa yana shafa kanta. "Please ki kwantar da hankalinki. In kina son nawa hankalin ya kwanta, to sai dole naki ya kwanta. Ina ganin ko zan je ma in samu abban nashi kawai ba." Paris ta ce, "Daddy, dan Allah ka bari. Allah ya zaɓa min abin da shine fi alkhairi a rayuwa." "Amin amin," ya faɗa yana jin sauƙi a zuciyar shi. Ya ƙara da cewa, "Princess, in har Shamsuddin mijinki ne, dole sai kin aure shi. In kuma ba mijinki ba ne, ba wanda ya isa ya saki aure shi, don haka ma ki kwantar da hankalinki kawai." Bayan hiran Shamsuddin, Fare ta ce, "Daddy, so nake in je Yola in gaida Saja inna, tunda dai muna da hutun Easter. Kaga shikenan sai in yi weekend na a can, ya kama kwanaki 4 kenan." "Masha Allah," ya faɗa cikin jin daɗi. "Yaushe to kike ganin zaki je?" "Gobe." "Allah ya kai mu. Zan sa Shamsuddin ɗin ya kai ki in har ma bashi da lectures." A haka dai suka tsayar da magana akan gobe za ta tafi Adamawa. Karfe 9 na safe Shamsuddin ya shiga ofis ɗin Alhaji Almustapha amsa kiran da ya mishi yau da safe. Bayan sun gaisa, Alhaji ya ce masa, "Shamsuddin, Allah dai ya sani na so haɗa zuri'a da kai, sai aka samu matsala a wajen abbanka. Ya ka gani? Ina tunanin dai zuwa in bashi haƙuri, kuma me shawaranka amma?" Shamsuddin da akan shi ke ƙasa kamar ma inda ya saba, duk lokacin da Alhaji ke mishi magana zai sunkuyar da kansa ƙasa saboda yana yi mishi ƙwarjini sosai. Ya ce, "Duk yadda ma ka gani Daddy, yana jin kunyanka, in har ma ka same shi kila ya amince." "Ok, to zan gwada zuwa. Allah ya sa a dace." Ya ƙara shi magana yana buɗe wani durowa. Takarda ya fitar da bunch of keys ya miƙa mishi. Cikin ladabi ya amsa tare da kallon jikin takarda. Takardan gida ne, bai gane ba, ya ɗago kai ya kalle shi. "Kyauta na baka don nuna appreciation ɗina bisa ga taimakawa princess ɗina da kai. Ka sadaukar da ranka ka ceto ta, tare da miƙa godiya na bisa ga gaskiya da riƙon amana da kai mini lokacin da bana da lafiya. Zan saka maka kuɗi miliyan 1 a account ɗinka. Sannan za ka ci gaba da taya ni kula da kamfanina, duk da ma na san cewa kana karatu, I'm sure ba zai gagare ka ba. Na yarda da kai, na yarda kai ne kaɗai za ka riƙe min amana kafin Faɗi ya gama makaranta komai ya dawo hannun shi. Ina tunanin bayan auren Fa'iza za mu koma Bangkok. Na so a ce aurenku da Farida ya yiwu da tare da ni, ya yiwu tare da na Fa'iza, sai in tafi da ƙananan kawai. Tunda dai hakan bai yiwu ba, sai ta koma hostel da zama kafin nan ta gama, domin dai bai wuce shekara da rabi ya rage mata ba. Sai kuma ta gyara papers da muka yi deferring." Sosai Shamsuddin ya ji babu daɗi, bai san lokacin da hawaye ya zubo mishi ba. "Insha Allahu ni ne mijin Farida, ina ji a jikina abba na zai sauko, akwai wani dalili nashi akan Farida, ba wai matsalan nan ba ne kawai, amma zai sauko." Alhaji Almustapha ya kafa wa Shamsuddin idanuwa yana tunanin me wannan. Kamar ma zai tambaya sai kuma ya fasa, dan dai ba hali ya ce zai durfanar da yaron ya tambaye shi menene dalili din. Godiya sosai Shamsuddin ɗin ya yi mishi, ya ƙara da tambayan yaushe ne tafiyan Farida Yola, don tun a waya ma ya gaya mishi. "Gobe insha Allahu. Allah ya kai mu," ya faɗa suka yi sallama ya koma gida. Dama makaranta zai tafi. Ya yi sa mahaifin shi na gida bai fita ba. Ya zauna a gaban su ya miƙa mishi takaddan ya ce, "Alhaji ne ya miƙa min, yi min kyautan gida a GRA da kuɗi naira miliyan 1, sannan ya ce zan ci gaba da kula da kamfanin shi." "Masha Allah, masha Allah," Ummi ta dinga nanatawa cikin jin daɗi. "Allah ya biya shi, mun gode ƙwarai." Abba ya kawar da kai tare da jan dogon tsaki ya ce, "Aikin banza shashashan nan. Ba fa siyan ka yake son yi wai kuma ma kana ta ma murna ko? Yana son ya siye ka. Yana ganin kamar ma in yi haka ma zan amince ka auri gantalalliyar 'yar shi ne ko?
Bai san cewa ni ba makwaɗaici ba ne, kuɗin shi ba zai taɓa bani tsoro ba. Shamsuddin ya ji babu daɗi ya ce, Abba, wallahi ba don haka ya bani ba. In ba don haka ba, me yasa ma da can ma bai baka ba sai yanzu da yake son kakaɓa maka yar shi, da ya san cewa ma ba za ta auru ba. Shamsuddin ya ce ya bani ne don nuna godiyan taimaka musu da na yi. Ko ma dai menene bai burge ni ba. Tattara abun nan kama bar gabana da shi. Ku ne kwaɗayayyu da uwarka, sai ku je can ku ƙarata da shi. Sumsum Shamsuddin ya fice daga ɗakin riƙe da takardan, riƙe da tare da makullin mota, yana ta mamakin mahaifin nashi. Karfe 8 ya yi wa Shamsuddin a gidansu Farida. Ta fito riƙe da ƙaramin traveling bag a hannu, da sauri ya ƙaraso kusa da ita ya karɓa ya saka a bayan mota. Sanye take da dogon rigan atamfa holland mai blue da red a jiki, ta ɗaura jan hijabi dogo ya wuce gwiwanta mai hannu. Ta saka glass a idanuwa, takalmin kafanta dogo ne, tana riƙe da ƙaramin jakan hannu. Sosai shigan yayi mata kyawu, Farida mai kyawu ce, duk abin da ta saka sai ya karɓe ta. Gaban mota ta shiga bayan ya buɗe mata. Ya ja mota suka fice daga gida, yana ta ƙoƙarin janta da hirar bata sake da shi sosai ba. Sai dai kan ta amsa mishi sama-sama. Ya bata labarin kyautan da daɗin ya yi mishi, ta ce masha Allah, Allah ya biya shi. Sun yi tafiya mai nisa, da azahar suka tsaya suka yi sallah suka ci abinci kafin nan suka ci gaba da tafiya. Sai da dare suka isa gidan Hajiya Inna, mahaifiyar Dadi, suka sauka. Tana shiga ta faɗa jikinta cikin farin ciki kamar ma ba ita ce ba. Sororo Hajiya Innan ta yi tana mata kallon mamaki, ke kuma fa kamar an je hoki. Kewarki nake yi, shine na zo in yi miki kwana 2 in ƙwace miki miji. Allah ya sauwaƙe, mai mijina ma zai da ke mummuna. Saboda haka ki je can ki nemo mijinki can. Sosai Farida ta sake da ita, suka yi ta hira da wasan kaka. Bayan Shamsuddin din ya gama cin abinci a side din Hajiya Inna, aka kai shi inda zai kwana. Washe gari da asuba Farida ta shiga kicin ta haɗa musu abin karyawa, ta gyara ko ina na gidan, ta saka kira'a cikin wayanta tana aiki tana bin. Hajiya Inna da fitowanta kenan daga ɗaki ta tsaya dafe da bango tana mamaki. Gaskiya Farida ta canza sosai, ta ƙaraso falo tare da cewa masha Allah, ashe mutuniyar mahaddaciya ce. Farida ta yi murmushi ta durƙusa har ƙasa ta gaida ta. Kama hannuwanta ta yi suka wuce dining lokacin Shamsuddin ya shigo don ta kira shi a waya ta ce ya shigo. Ta zuba musu abin kari da ta yi musu suna ci, Hajiya Inna na binta da kallon mamaki tare da addu'a Allah ya kawo mata miji na gari ta yi aure ita ma ta huta. Tana son auren su da Shamsuddin don ta yaba da natsuwar shi. Kwanan su 2 ta wuce gidan kakanta mahaifiyar Hajiya Amina, nan ma ta ba su mamaki ƙwarai, ba ta gajiya da aiki, ta yi na gefen kakanta ta yi na gefen kawunta Al'amin. Ta taya matar shi. Alhaji Al'amin mutumin da san ma ba sa jituwa ya sha dukanta, shi kaɗai ne mutumin da take shakka lokacin tana ganiyar iskancinta, yanzu kuwa har zama suke yi su yi hira, ya ja ta a jiki sosai. Da za ta tafi kamar ma kar su rabu, sun yi kewanta sosai. Farida ta ji daɗin zuwa, ta samu natsuwa da change of environment da ta yi. Ta ji daɗi ta dama kuma abin da ya sa ta yi tafiyan kenan, ko za ta ji sauƙi a cikin ranta game da yanayin yadda Kano ya ɗau mata ɗumi a ranta. Kwanaki na tafiya, bikin Faiza saura kwana 4 kacal, ‘yan uwa na nesa sun samu isowa, ana ta shirye-shirye. Amarya ta sha gyara inda ya kamata. Mother's Day kawai dai za a yi. Momi ce ta yi babu abu, ta ce babu abun da za a yi saboda san ma bata cikin natsuwa. Ta rame, duk wanda ya ganta ya san tana cikin damuwa. Ta sha zuwa ɗakin Alhaji Almustapha ta roƙe shi ya janye sakin da ya mata yaƙi. Sai dai ya ce mata, Amina, abin nan da ne is for your own good. Ke zaki amfana da shi nan gaba kaɗan, zaki gode min. Da ya faɗi haka sai ta fashe da kuka ta kama kafan shi tana haɗa shi da Allah. Sai dai kan ya kama kanta ya ce, Amina, san da nake miki mai yawa ne, zan iya sadaukar da farin ciki na don naki. Na fi damuwa da naki farin cikin. Me amfanin kina zaune da ni ba kya da kwanciyar hankali da farin cikin ma da ya kamata? Ki yi haƙuri, kin san ni ma is not that easy for me too. Ba yanda ma ba ta yi da shi ba, ya ƙi amincewa, don haka ma ta haƙura ta daina zuwa roƙon nashi. Sai dai kan ta zauna a ɗaki ta sha kuka ta wanke idanuwanta. Ba ta da aikin yi sai kuka. Yau aka ɗaura auren Fa'iza da Abdulkadir, mutane da dama sun halarci ɗaurin aure. Fa'iza ta yi kyau sosai, sai dai kan jikinta a sanye don tausayawa ‘yar uwar tata. Duk ƙoƙarin danne damuwan da Farida ke yi, duk wanda ya ganta ya san tana da matsala. Duk da Fatima ta yi iya bakin ƙoƙarinta kasancewar ta kusa da ita throughout bikin. A ranar da yamma aka yi Mother's Day.
Farida da Fatima ankon ƙawaye suka saka, don Fa'iza bata da wasu ƙawaye, yarinya ce mara hayaniya. ‘Yan uwanta ne su ne suka yi mata ƙawance na auren nata. Farida na gaban madubi tana shafa mai, Fatima na zaune a bakin gado ta gama shiryawa, ta kalli agogo ta ce, "Kai Farida, dan Allah ki haƙuri kar a fara. Na rasa ma me yasa ma baki da zafin nama wallahi. Tun ɗazun shiryawa kawai dai ya gagare ki, dan Allah sai ɓata mana lokaci na kike ta yi, dan Allah ki haƙuri ki sauri ko. Sai mulka mai kike kamar ma kina tsoron ma taɓa jikin naki." Ta kuma jan wani tsakin. Farida ta kalle ta daga cikin madubi ta ce, "Ke dai Fatima, wallahi kina da matsala. Daga jin tashin kiɗa kika rikice haka, sai ka ce ma dujjal." Fatima ta ce, "Ashe kin gane jikina har rawa yake da jin na ji kiɗan nan wallahi tallahi. Da jin kiɗan nan my sister Maryam Ibrahim kawai na tuna wallahi. Kiya a hankali dai kar dujjal ɗin ya zo ki bi shi." Kai, wannan kamfar rubutun marubuciyar ne ina ga. To ‘yar uwanta ta tuna yawa. Fatima ta ce, "Haba, abun ai ba irin wannan fata ya kamata ki min ba ko muguwa. Dan Allah ki bar ma maganan nan ma ki ƙarasa ma kawai, dan Allah mu fita. Wallahi in baka ba zan fita in barki, tunda ma har ma mugun fata kike min." Farida ta ci gaba da shiryawa abunta. Fauda ta shafa a fuska, ta haɗa ta saka light jan baki da mascara a gashin giranta, sai gashin ta yi zarra zarra kamar ta saka eyelashes. Iya abin da ta saka a fuska kenan, amma kan ba ƙaramin kyawu ta yi ba. Rigan ankonta ta ɗauko ta zura, Indian sari golden color ta saka, riga ƙarama mai tiri kwata hannu, babu wani dai ado aka yi mishi, sai dai kan an fitar da six pieces riga, ɗinkin mugun kyau ya yi mata. Ya tsaya mata tsamtsam a jikinta, kuma kun san cewa in kaya ɗan kakkama jikinsu sai ku kalli ku ɗan yi kyawu kaɗan ko? Siket ɗin kuma buɗaɗɗe ne irin dai ɗinkin Indians ɗin nan, gashin kanta ta sake ya sauko har ma kafaɗanta, dama ta gyara shi, sai wani kills ɗin ya yi kamar ma telefon waya. Ta yafa gyalen kayan, ta saka ɗan kunne da sarƙan India jewelries, ta kuma saka sarƙan saman kai. Ta dinga jan baki a goshi, wow, ko ina na ban kai sosai ta yi kyawu, sai ta dawo kama duka duka. Nan wurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.